تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, a wannan babban ɗakin taro a wannan gari, babban birnin Najeriya, Abuja, barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan rana ta 24 ga watan Jumada al'akhira a shekara ta 1445 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 6 ga watan 1 shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Ga mu a wannan wuri don taya 'yan uwanmu murna da kuma walima ta aure da Allah ya musu arzikin samun aure. Dan uwa Muhammad Awal Ibrahim a matsayin ango kenan, gashi a gefe na, da amaryarsa Fatima Muhammad Tijjani, ita ma ga ta a gefen mijinta. Muna musu fatan alkhairi da su da iyayensu da Allah ya ba su dama suka sauke nauyi akan 'ya'yan nan nasu. Kuma muna yi wa Allah godiya da ya sa da mu za a shaida wannan aure kuma aka yi wannan fatiha. Allah ya ba su dukkan alherin da yake ba ma'aurata. Ina musu addu'a da Annabi wa ma'aurata: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya muku albarka akan ku, kuma Allah ya albarka tare da ku, kuma ya haɗa alkhairi a tsakaninku, ya ba ku zuri'a ta gari, ya ba ku haƙuri, ya ba ku juriya, ya ba ku abin da za ku ci, ya ba ku abin da za ku sha, ya ba ku abin da za ku kula da 'ya'yanku, kuma ya sa ku yi rayuwa mai daɗi ingantacciya. Duk alherin da yake ba ma'aurata muna roƙon Allah ya ba ku. Matsalolin ma'aurata muna roƙon Allah ya kare ku. Duk wanda ya zo wannan guri ya shaida wannan walima, shi ma muna masa irin wannan addu'a. Allah ya biya wa kowa buƙatarsa, Allah kuma ya ƙarfafe mu, ya biya mana buƙatunmu, ya sa aljanna makoma. Akwai iyayenmu dattawa ga su a zaune a gefen damana, wanda iyaye ne na angwayen nan kuma iyaye ne namu gaba ɗaya, sun shaida wannan walima. Muna musu addu'a, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya riko da hannunsu kuma ya jagorance su. Ga ɗan uwana shehi malami Abul Hassanain da Allah ya kawo shi ma shaida a wannan aure da wannan walima, ina masa addu'a shi ma sannunsa da zuwa. Da babban malamin Sheikh Abdallah Nazir Abdallah, shi ma muna masa addu'a. Da malama da ta gabatar, muna miki addu'a, ke ma Allah miki albarka, Allah saka miki da alkhairi, ƙaunar da kike mana Allah ya baki lada. Bari na yi amfani da wannan dama a gurguje, tun da wurin yau Allah ya masa albarka, akwai malamai da yawa. Ita dai malama ta yi nukuli, ta sauka daga kan kujerarta ta turo min, amma da ya kamata ki yi saboda akwai abin da kika sani na mata ni ma ban sani ba. Amma dai muna miki addu'a, yadda kika girmama mu Allah girmama ki, Allah ya saka da alkhairi. Abu na farko yan uwana, aure addini ne, aure ibada ne, aure shari'a ce. Dukan mu nan gaba ɗaya ta dalilin aure aka same mu. Abin tausayi, abin damuwa shine da yawa yau daga cikin musulmi ba su fahimci me manufar aure ba. Wasu different interpretations akan aure. Wasu suna yin aure ne don al'ada, tunda wani ya yi nima bari na yi. Wasu suna yin aure ne saboda abokina ya yi, maƙocina ya yi, Kar a ce ban yi ba, gudun kar a ce mutum bai yi ba. Wata tana yin aure don kar a ganta a gari a ce har yanzu baki aure ba. Wannan shine dalilin da yake sa take aure, ta yi aure. Akwai masu yin aure don alfahari, nuna isa. Akwai masu yin aure don niyyar ishba alghariza aljinsiyya, ƙosar da sha'awa ta ɗan adam. Kawai shi abin da ya dame shi ko abin da ya dame ta, za su yi aure ne don su biya buƙatarsu na sha'awa. Akwai kuma masu yin aure don Allah, su haɗa da waɗancan abubuwan da aka faɗa, amma babban manufar yin auren shine sun yi ne don Allah, don su kare mutuncinsu, su kare addininsu, kuma su samu zuri'a ta gari. Da auren da aka yi shi saboda Allah shi yake lasting, shi yake daɗewa, shi yake albarka, shine kuma ake samun 'ya'yan arziki, 'ya'yan alheri, kuma shine ake samun ƙarancin uwa ka ubanka a ciki. Shine zaka ga amaryar tana jin daɗi an yi auren ko da ba su da kwabo aljihunsu, mijin ma yana jin daɗi idan an yi auren ko da babu kwabo aljihunsu. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana cikin ayoyi na Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya sanya muku a tsakaninku da miji da mata ko maza da mata ku yi aure. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Miji zauj, mace ma zauj ko zauja, sai Allah ya haɗa tsakaninku. Ga mu halittar mu iri ɗaya, Allah sai ɗan bambanta tsakaninmu kaɗan, sai sa muna son juna da ƙaunar juna. Kuma Allah ya ƙaddara mutum namiji mace zai aura ba jaka ba, ba raƙuma ba, ba akuya ba, ba tinkiya ba, ba kaza ba, a'a, zai auri 'yar uwarsa ce mutum. Akuya ta auri 'yar uwarta akuya, tinkiya ta yi alaƙa da 'yar uwarta tinkiya, ɗan adam ma ya yi alaƙa da ɗan uwansa wato mace. Allah ya ce ana yin aure ne don a samu sukuni. Wannan ɗaya daga cikin manufofin aure a shari'ar musulunci shine a samar da sukun. Ina kira ga ma'aurata guda biyu, da mazan da suke kallo na da matan da suke tare da ni, ku sani yana daga cikin manufa ta yin aure a shari'a, kowane ɗayan ku ya yi ƙoƙari ya samar da kwanciyar hankali da sukuni wa abokin zaman shi. Ba a yin aure don a wulaƙanta wani, ba a zaman aure a ci mutuncin 'yar mutane, ke ma ba a zaman aure a ci mutuncin ɗan mutane. Aure ana yi ne don farantawa, don kyautatawa, don kaza, don kaza. Amma yau an wayi gari aure ya wayi, an wayi gari aure ya fara zama mushkila. Har yau ƙananan yara 'yan mata suna jin tsoron a kai su gidan miji saboda bala'in da za su je su tarar da shi a gidan miji, saboda an canja manufofi na aure. Fada, zagi, bala'i, tashin hankali, balahira, gashi nan. A yau ɗin nan iya yau wallahi azimu malam ban san iya matsalar aure guda nawa na kashe ba aka kira ni. Wata ta kira ni tana kuka, yanzu nan zan taho wallahi azimu malam. Wata ta kira ni ta shiga damuwa, mijinta ya mata kaza, ya wulaƙanta ta, haka kurin ya ce tashi ki tafi na baki hutu. Ta ce malam na kasa gane ma'anar hutun nan. Ta ce to ya sake ni ne ban gane ba, ya daina zuwa ɗaki na kwanta ne ban fahimta ba, to zan iya fita ba tare da izininsa ba tunda ya ce ya bani hutu, ban gane ba. Na ce ki masa magana, ta ce ba zai kula ni ba. Kira shi a waya, ta ce wallahi ba zai ɗauka ba. Irin wannan rayuwa fa haka ake yi. A lokacin da mutum yake neman yarinya nan ba irin karantar da murya da bai yi ba, haƙƙanin ta gaishe shi yake yi, saboda jira yake yana so a bashi, yana neman gwamnatinsa ta yi ƙarfi. Haka ne abin da yake faruwa kenan. Amma bayan ya riga ya aure ta kuma bala'i sama da ƙasa. Haka su ma matan, wata in ta samu gindin zama ba abin da ba. Mata nawa suka sa wa mijinsu hawan jini, mata nawa suka zautar da miji, suka fidda shi daga hayyacinsa. To ina maganar da Allah ya ce litaskunu ilaiha, ka auri mace dan ka samu sukuni. Kin san ma'anar sukuni? Kwanciyar hankali. Aure kwanciyar hankali ne.
Kuma wannan yana nuna mana kenan ashe Allah ya yi ki ke mace, dukkan hanyoyin da zaki bi ki kwantar wa mijinki hankali shi zaki bi, ba ki ɗaga masa hankali ba, ba a ziga ki a ce miki ai bai isa ba, ai mijinki dan me zai baki umarni, dan me zai ce ki yi kaza, dan me zai ce ki bar kaza. Ha to idan baki yi masa ladabi da biyayya ba, ya za ya samu kwanciyar hankali? Yau gidajen mutane ya zama masifa, kowa Allah Allah yake fita daga gida ya je gurin aboki, ya fi masa gurin natsuwa. Ke yanzu ya kamata a ce mai gidanki majalisar su ta bakin titi ya fi jin daɗi ya zauna ya hira da abokanai sama da ya zauna da ke, saboda halinki bayi da kyau, saboda baki da tausayi, baki da jin ƙai, ba a koya miki ya ake wa miji ba. Ba daidai ba ne. Ƙur'ani ya ce litaskunu ilaiha. Kai kuma idan fitinanne ne, masifaffe ne, ya za ka samu sukuni zuwa ga matarka? Kullum fada, kullum bala'i. Ya za a yi taimaka abin da za ka samu kwanciyar hankali? Wannan abin muka manta, wannan abin ne ba mu gane ba, shi yasa gashi ana yin auren sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaɗan daga cikin masu addini wanda suka yadda za su tuntuɓi Allah, su tuntuɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mu'amalolin aurensu, to su ne suke samun sukuni da kwanciyar hankali, su tambayi malamai, a yi musu bayanin abin da yake daidai, su nemi kuma tsari daga sharrin shaidan. Da haka Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Allah ya sanya soyayya, love, wa rahma, tausayi, mercy, jin kai a tsakaninku. Dole ne aure a samu soyayya. Shi yasa daga nan shari'a take nuna mana cewa babu magana auren dole a shari'a, ba a yi. Malamai sun yi ta magana akan a yi wa namiji aure ya dole, wannan yar gidan ƙanƙanina ne dole ka aure ta, wannan yar gidan ƙanwata ne dole ka aure ta, uba kenan. Ko kuma ke kuma dole ki auri wannan dan dan gidan yayata ne, dole ki auri wannan dan dan gidan baffana ne, dole ki. Babu wannan. A ƙyale mata su zaɓin their choice, a ƙyale maza su ma su zaɓin choice nasu, abin da suke so. Da shi ne za a samu tausayi, da shi ne za a samu jin ƙai, da shi ne za a samu girmama juna da kyautatawa juna. Amma duk wanda aka yi mata tilasta auri wani, ina tabbatar muku ba zai samu abin da mata suke wa maza ba. Haka duk wanda aka tilasta masa ya auri wata, ina tabbatar muku wannan watan duk jarabarta da masifarta ba za ta samu kwanciyar hankali ga wannan miji ba, tunda ke ma kin sani baya son ki, baya ƙaunarki, haka aka liƙa masa ke, to sai abin da kika girba a gidanki. Ku kula da waɗannan ƙa'idodi na shari'a, sai ku zauna lafiya da iyalinku, ku yi rayuwa mai daɗi. Wallahi idan za ka kwatanta irin rayuwar da Annabi ya yi da sahabban shi da matansu, za ka ce ina ma da an kawo mana shi mun kwatanta a yau, amma ya lait, mun tsallake wannan, wani abin daban muke nema ba shi muke nema ba. Zan fara da iyayena mata kafin na rufe da 'yan uwana maza. Na farko, ya ke yar uwa mace, ki sani cewa aure nauyi ne. Aure nauyi ne. Wannan zancen hadda amarya nake yi. Idan na ce aure nauyi ne, da kina zaune zikau ɗinki, da kina zaune ke kaɗai, da watakila a gida ba a sa ki shara, ba kya shiga kicin, ba kya kaza, ba kya kaza. Tun da aka ɗaura aurenki kika shiga gidan wani, duk wadatar da kuke da shi, to in tabbatar miki nauyi ya hau kanki. Ba mamaki baccinki zai ragu, ba mamaki hutunki zai ragu, ba mamaki, ba mamaki, ba mamaki. Da haka duk wacce ta yi aure bata shirya wa zaman auren cewa za ta yi hidima ba, to akwai matsala a cikin aurenta. Akwai kulawa da 'ya'ya, akwai tausasa wa miji, akwai sake masa fuska, akwai bin umarni. Annabin rahama ya ce khairun nisa man idza amartaha ata'atka, wa idza nazarta ilaiha asarratka, wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik. Mafi alheri a cikin mata, ku maza ku ji irin matar da ya kamata ku aura, ita ce kana kallanta sai ka ji farin ciki. Kin ji da an ganki a ji daɗi. To ta yaya mace miji da ya ganta zai ji daɗi? Zan yi bayani. Wa idza amarta, insha Allah, wa idza amarta ata'atka, kana ba ta umarni za ta bi umarninka. Wannan ita ce mata ƙwarai, mata arziki. Tuhumi kanki, tambayi kanki, Haka kike idan miji ya ce a yi kina yi? In miji ya ce a bari kina bari? Ki gaya wa kanki gaskiya, kin shiga cikin mata na alheri da Annabi ya faɗa? Wa idza ghibta anha, ga babbar magana, idan miji baya nan tana kare mutuncin kanta ga mijinta, tana kuma kare masa dukiyar shi. Shi ma zan yi bayani insha Allah. Abu na farko, wannan hadisi yana nuna mana ruhi da rukuni na zamantakewar aure, wanda 'yan uwana, duk wani mutum da ya san me yake yi yana neman kwanciyar hankali ne da nutsuwa a rayuwar shi. Hawan jini ya mana yawa, maganin hawan jini yana da tsada, hadarin hawan jini akwai tashin hankali. Kakka bari matarka ta sama hawan jini, kakki bari mijinki ya sa miki hawan jini. Ga shawara Annabi ya bayar, kana kallanta sai ka ji daɗi. Wace mata ce da miji ya ganta zai ji daɗi? Duk abin da mijinki zai gani ya yi sha'awa a jikinki wajibi ne ki, ba sai na yi fashin baki da bayani ba. Maganar zama da ƙazanta, maganar zama da rabin zani a tsakar gida, maganar zama kamar kin fito daga kabari, maganar zama da datti, ba gyaran kai, ba gyaran jiki, babu, an daina wannan, tsohon yayi ne. Cakarewa zaki sosai, iya ƙurewar adaka, yana kallon ki, bai isa ya je ya haska wata a waya ya ɗauko ba. Amma yau fa mazan ku ba ku sani ba fa, idan sun fita waje fa, ko a mota suka ga yar yarinya mai haske fa, zooming ɗinta suke a waya, sai ya haska zu, sai ya ɗauki hotonta, sai ya ajiye akan DP ɗin, sai yana kallo. Kina ina? Kina ina? Ke da aka ɗaura aurenki da sadaki da salatin Annabi, ashe har yana sha'awar ya ga wata ba ke ba, saboda ba kya kwalliya, ba kya ado. Iyayena maza, da yawa matanmu in kun ga sun caɓa kwalliya da ado, gidan biki za su je ko wurin taro. Da yawan ku yi haƙuri in gaya muku gaskiya ko da ba za ku ji daɗi ba. Wata mata ta ce, "Mala, ai mata kar ka gansu a cikin gida, a tsakiyar gida ba su ganuwa. In dai za su fita za ta iya minti 47 da saƙon 8 a gindin madubi, a goga wannan, a makala wannan, a gyara wannan, a yi wannan, amma za a fita ne za a nuna wa duniya. Amma mijinki, kin taɓa yin wanka da kwalliya da ado, kin saka atamfaki mai tsada, kin saka kayanki na zaman gida masu kyau, masu ban sha'awa, kin yi wa mijinki don ki ɗabbaka wannan hadisin wa iza nazarta ilaiha asarratka, da ya ganki sai ya ji farin ciki? Kina jin dan adam baya so ya ga tsafta? Yana so ya ga tsafta. Yanzu gurin nan da ake so mu zauna mu ji daɗi, ba ga yadda aka tsaftace shi ba, aka yi mai kwalliya, aka yi masa ado, aka sa wuta, aka sa kafet, aka yi kaza, aka gyaggyara. Ha, ashe dan mu gani mu ji daɗi. Ashe dan adam a ɗabi'arsa yana so ya ga abu mai kyau. Ina fatan kuna ganewa. Ɗan adam yana so ya ga abu mai kyau. To babban abin da mace za ta yi wa mijinta a gidanta shine da ya kyallara ido yana ganin ki sai ga abin da zai sha'awa. Wataƙila kin gyara gashin ki ya kyau, wataƙila kin yi wani dressing kaya, dama kin san wani irin dressing yake so, wataƙila kin fesa turare mai ɗaukan hankali, wataƙila kin kaza. Amma yau iyayena mata da yawa falansu da miji yake zama baya zaunuwa, sai dai kudaje. Yaro ya zubar da kunu a nan, an ci abinci an bari a nan, nan gurin yana. Wai ka je yau matar aure ka je ɗakinta ko falanta ko ɗakin mijinta, wai ka ga yana yana ba. Habba dan Allah, kina ina? Shi yasa suke sha'awan matan a waje. 'Yan matan nan na bakin titi su suke ɗaukan hankalinsu. Yaga yarinya ta yi kwalliya tana tafiya kamar za ta tsinke, raƙaƙal raƙaƙal, ƙyalƙyal ƙyalƙyal, ita yake gani yana gigita. Amma kuma kin fita kyau, kin fita komai, amma kin kashe kanki a gida. Ina wa idza nazarta ilaiha asarratka? Ga murmushi, tana hada ido da kai sai ta yi murmushi. Amma fushi ya muku yawa. Ko yanzu ɗin nan wata mata take ce min wai mijinta yana tuhumanta wai tana yawan fushi, da haka in ta yi yawan fushi sai ce ni ban san me yake damun ki ba, da haka ni gaskiya tafi gidanku. Na ce to ke me kai kike yawan fushin? Wai mutum bai zai nuna bakin cikinsa da bacin ransa ba abin da aka masa. Na ce to ke yanzu kullum bakin cikin ki da bacin ranki sai in mijinki ya zo zaki turbune masa?
Akaramakallah, ka san cewa yau akwai matan da suna iya yin wata guda ba sa yin mazajen su magana? Akwai kes ɗin da nake ta warwarewa, mata ce da miji, in ta yi fushi shi ma ya fushi. Ka san ya suke magana? Da takarda. In tana buƙata sai ta rubuta, shi ma sai ba da amsa. Wallahi ba sa magana. Duk abin da take buƙata a rana sai ta rubuta, sai ta ɗora mala akan ɗan TV ɗinsa. Da yake ɗan boko ne, in ya iya karatu, in ya zo sai ya karanta. In kuɗi ne zai bayar, sai ya sa a ƙarƙashin takardar. Haka in yana buƙatar wani abu sai ya rubuta, ba za su yi magana ba. Wannan fa a gidan malam Bahaushe Bafulatani yake. Ya za a yi aure ya yi daɗi? Bai zai yi ba. Da haka Annabi ya ce ki yi abin da miji da ya ganki zai ji daɗi. Kina ta ɓata rai haka kawai, ba a miki komai ba, kina ta turɓune fuska, kin yi fushi, ba a dake ki ba, ba a zage ki ba. Fushi kashe mace yake, fushi ƙara wa mace muni yake. Ko kyakkyawa ce, in ta yi fushi wallahi baki san muninta ba. Kuma in kina so ki ɗauki hoton ƙawarki lokacin da ta yi fushi ta ɓata rai, ki ga munin da za ta yi. To kina daɗa bakanta kanki ne duk farinki, kina daɗa munanta kanki duk kyanki a gaban mijinki yayin da kike yawan yin fushi. Da haka yana muku illa. Wani mijin bai zai miki magana ba, zai ci gaba da azabtar da ke ne. Ba fushi za a yi ba, a je a yi ta bugawa da ni da ke mu ga yadda za a yi. Ba ma son irin wannan rayuwa ta rinka faruwa a cikin gidajen aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata kirki ita ce mai bin umarni, bari na bari, yi na yi. Amma yau an samu matar da anguwa idan za ta fita ba lalle tambaye ka ba, musamman in ka bari matarka ta rena ka, sai dai ku haɗu a waje. Wai wani ya fita da mota ya ganta sai ta yi mai wuta fal fal, shi ma sai mata fal fal. Ya kira a waya, ina za ki je ne? Ta ce sai na dawo kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi bai san inda za ta je ba. Ya ce common dama normal kawai ya dawo gida ya samu bata nan malam, ai ba damuwa kawai. Haka ta saba, haka shi ma ya saba. Wannan wace irin rayuwa ne? Yaya za kin manta da hadisin da ya ce wacce duk ta fita ba da izinin mijinta ba tana cikin la'antar mala'iku da fushin Allah? Kin manta wannan? To zamani ne ya zo, rayuwar ce ga ta nan, mazajen malam ba sa iya ba da umarni a gida. Malam, ka san me sirrin? Ba sa iya ɗaukan nauyin gidan. Duk namijin da ya wayi gari, ku ji da kyau yan uwana maza, duk namijin da ya wayi gari baya iya taking responsibility na iyalinsa, to bai isa ya ba da umarni abi ba. Wani yaro ne babansa ya zo yana ta faɗa, yana kaza, yana kaza. Yaron ya fito yana aikin banza, sai ya zo ya ci zagin mutane a gida kawai. Ya ce me ake mana a gidan nan? Ni nake biya wa kaina kuɗin makaranta, baya mun komai sai faɗa. Aka ce kai ubanka ne fa. Sai ya ce uba baya ɗaukar nauyi, yaran zamani. To wallahi malam, haka mata ma suke. In dai za a ce kawo kuɗin cefane baka bayar ba, ko kana neman sulhu kullum, an ce kawo cefane kana neman sulhu kullum, baka iyawa, baka iya biyan kuɗin makarantar yara, baka iya biya mata kuɗin makarantarta, baka iya kai ta asibiti ka kula da ita, baka iya ba su abinci su ci a wadace, baka iya mata sutura. Matarka kullum ba ta iya zuwa gidan yini saboda ba ta da sutura da za ta sa. Matarka tana cikin talauci. Ba yanda za a yi wa idza amartaha a ata'atka ta yi aiki a gidanka. Wannan ita ce gaskiya. Bari in buga muku misali da dabba. Ragon da ka ɗaure shi a gida, idan kana bashi kullum kullum kullum, da ka zo za ga yana tsalle, yana tsalle. Haka ne? Saboda kana bashi. Amma wallahi idan baka bashi, maƙiyinka, maƙocinka, maƙiyinka wanda baya son ka, ɓarawon ragon, in shi yake ciyar da shi, wallahi shi zai sace shi. To haka mace take, mai bata shine nata, wanda baya bata ko da mijinta ne kuma tana nesa da shi. Ɗabi'ar su ce, ba yadda za ka yi da su. Malam, mun samu kes ɗin da maƙoci ne yake taimakawa matar abokinsa ko matar maƙocinsa, amma fa ya samu dama da yake zuwa ilalata da ita, maƙoci. So idan kuna so ku tabbatar da wannan hadisin, ka ba da umarni a bika, to kai ma ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Nauyin da Allah ya ɗora maka, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka sifatar da ita, ka zaunar da ita inda ka zauna. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Ku ba su wurin zama inda Allah ya zaunar da ku. Kar ku cutar da su, kar ku kuntata musu. Ku ɗauki nauyin 'ya'yansu. Mace abin da za ka mata, ka ɗauki nauyin 'ya'yanta, ko ita baka taimake ta ba, ka taimaka wa 'ya'yanta. Amma kullum ana koro 'ya'yanka a makaranta, sai faɗa a gida, sai kafa doka, ya za a yi maka da'a?
In baka shirya ba, me kai ka je kai aure? Ba a zuwa a je aure ba a shirya ba. Sannan dukkan buƙatar ta ta auratayya ka biya mata buƙata, tunda an haramta mata ta je ta alaka da wani namiji in ba kai ba. To yaya wani zai je yana kashe bukatunsa a wayoyinsa? Yaya wani zai je yana neman maza ya bar matarsa ta sunna? Yaya wani zai je yana neman mata ya bar matarsa ta sunna kuma ya ce zai ba da doka a gidansa abi? Yau maza, malam, an lalace da yawa a cikin mutane, Allah ya jarrabe su sun watsar da matansu. Namiji ya nemi dan uwansa namiji, subhanallah. Ga matarsa iya mata Allah ya bashi, amma baya sha'awarta, bai da lokacinta. Wannan masifar ta maza su nemi 'yan uwansu maza yau ta zama kusan ruwan dare wanda ba ka tsammani, sai kai mamaki. Wata mata ta ce, "Malam, sai ne wata 6 bai zo kan shimfiɗa ta ba, amma babu wani sati ko wani wata da ba zai yi alaƙa da mazan banza biyar, shida, bakwai ba." Ta ce, "Na yi kuka, na zubar da hawaye." Ya ce baya ra'ayina. Na ce ba zai yi ra'ayinki ba tunda ya samu ɗan uwansa namiji. Sawwala lahum shaitanu amalahum, shaitan ya sanya masa mummunan aiki shine mai kyau a wajensa, ina zai saurare ki? To yaya wannan mijin zai iya yin tsawa a gidansa abi? Wata ce, "A gidana yake ɗauko maza yana kwana da su." Tsaurin idon fa yau ya kai ga namiji fa mai fasadi ya ɗauko fa ɗan uwansa ɗan luwaɗi ya kwana da shi fa a ɗakin matarsa ba, ya kori matar. Ina gaya muku wannan, wallahi na muku rantsuwa, ya faru, yana kuma kan faruwa, saboda an rena matan. Ya ɗauko namiji ya kwana da shi a gidan, ta zo ta yi magana ya ce, "Ki tafi ki bani guri." Fatawa ta zo ta yi mun, na ce abin da za ki faskare za ki samu lafiyayye. Na ce, "Kin san faskare?" Ta ce ta sani. Na ce, "Ki tsaya ki tsare ƙofar gidan, yana zuwa ki ce in ka shigo nan gurin sai na rafka maka itacen nan. Ki gaya wa kuma mai gidan ƙarshe kenan, ban yarda a zo mun da wani namiji a nan gidan ba. In za a yi iskancin ma a je a yi waje, amma ba a ɗaki na ba." Malam, wannan fatawar a yi haƙuri da ita. Wani lokacin ba sa jin aya, ba sa jin hadisi, amma in ta yi amfani da power da Allah ya bata da ƙarfin da Allah ya bata, wataƙila ya daina. Ƙarshen ce ya sake ki ne. To me amfanin zama da ɗan luwaɗi dama? Me amfanin zama da shi? To ban yi maka maganar neman mata ba. Yanzu maza, malam, ta kai ga namiji zai zo a gaban matarsa yana ɗaukan waya yana duba hotunan mata daban-daban, ta yi magana ya zage ta, ya zage mahaifinta, ya zagi iyayenta. Wannan, kar ku ƙara kar ku rage, shine balahira da bala'an da suke faruwa a cikin gidan malam Bahaushe da Fulatani. Yanzu inda zan ba wa matan na lasfika suna yi bayani, suna yi bayani, za ku gaskata abin da na gaya muku. Yau har an wayi gari ma is common ma wannan, wai mace wai ta ga mijinta yana harka da mata, ga kwana da chatting da mata, kwana matarsa tana gadon bayansa, saboda rashin mutunci da rashin kirki da rashin jin tsoron Allah, yana chatting da wasu mata, yana laughing, yana dariya, ga matarsa ta sunna a bayansa, bai da lokacinta. Yaya za a yi ta ga girmanka? Ya za a yi ta mutunta ka? Ya za a yi ta kimanta ka, ta daraja ka? Ka saba wa Allah, shi yasa ka zubar da darajarka a gidanka. Ga barin iyali da yunwa. Mutum ya je waje ya ci mai kyau, amma ya bar iyalin suna cikin buƙata, suna cikin rashi, suna cikin talauci. Bashi bashi a shagon unguwa, ta karɓi bashi, ta karɓi bashi, ta karɓi bashi, abin har yayi yawa. Amma kaga mutum ya fito cikin abokanai ya zabga shadda, yayi kaza, yayi kaza. Ko jiya sai da wata mata ta gaya ta ce, "Wallahi malam, da ci na da sha na da sutura na da zirga zirga ta, wallahi wallahi in na masa ƙarya in ji ta." Ta ce, "Wallahi malam, Allah ya ɗauki raina yanzu." Ta ce, "Wallahi dinni nake yi." Ta ce, "Malam, na gaji da auren nan, zan kashe." Sai ta fashe da kuka. Ba sa iya ɗaukar nauyi wasu. Ya kamata a yi wa musulmi bayanin menene aure, kuma menene responsibilities na aure. Ba gadarar mutum ya zo ya aure ba ya ajiye 'yar mutane yana mata azaba. To idan kuna so matanku su bi umarninku, to kuma ku bi umarnin Allah a kansu. Ku kuma mata, ba ziga ku na yi ba akan wai cewa miji bai sauke nauyi ba shi ma kar a bi shi. A'a, kada a yi laifi biyu. Tunda shi bai bi ba, ke ki ƙoƙari ki bi, ki sauke masa nauyi. Malam, wata ta ce, "Malam, baya bani ci, baya bani sha, Baya biya mana kuɗin makaranta, ba abin da yake mana, ni dai ina zaman 'ya'ya, amma yakan zo ya neme ni a shimfiɗa. Malam, ni kuma na ƙaurace masa, na yi laifi. Ta ce to kana da yunwa, yaushe namiji zai zo ya neme ka? Na yi tunani na ga wace fatawa zan bata. Ta ce baya yi, bai da hali. Ta ce wallahi wallahi yana da shi, yana da shi, amma ba zai yi ba. Yana da wani gidan su can yana kashe muku kuɗi. Ya sake ki man, ya ce ba zai sake ba. To ni ma kuma zai zo nema na, ni ma kuma zan ba shi dama ba. Na ce ki yi haƙuri, ki sauke naki nauyin a wajen Allah, duk da ba daɗi. Ni ma ina baki wannan fatawar ba ina jin daɗi ba, amma akwai cutarwa. Da haka mata ku bi maza, kuma maza ku sauke nauyi. Allah ce wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Mata suna da haƙƙi a kanku ya ku maza, kamar yadda maza suke da haƙƙi a kanku ya ku mata. Amma Allah ya ɗaukaka darajar maza akan mata, walin rijali alaihinna daraja. Don haka ki sani cewa aure nauyi ne, duk da yana da damuwa, akwai ɗaci, akwai zaƙi, akwai ɗanɗano mai daɗi. Wani lokacin a yi murna, wani lokacin a yi baƙin ciki, wani lokacin a yi damuwa, wani lokacin a yi kaza. Ba abin da babu a cikin aurenmu a yau. To amma kawai ku ɗauka cewa ibada ne. Da abin da yake ibada ne sai mutum ya haƙuri. Yanzu mutum yana ɗaya ɗaukan azumin watan Ramadana, da zafin rana ya yi haƙuri, da yunwa ya haƙuri, ba kuɗi aljihunsa ya haƙuri. To haka shi ma auren, da daɗi ke haƙuri, ba daɗi ke haƙuri. Ki tuno Allah ne ya ce a yi, sai ki sauke. Tabbas akwai zafi, akwai ciwo. Mutum ya ajiye ka, ko dabba ce ka ajiye ta baka kula da ita, ai baka kyauta ba, ballantana ɗan adam. Kula da gidan yara, kula da rayuwar yara, ɗaukan nauyin mai gida lokacin da bai da lafiya a kula da shi. Nana Aisha ta yi jinyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Barin ɗaya daga cikin waɗannan wajibai da aka ɗora miki, wannan daya'an lailil baiti biman fihi, tozartar da gida ne da wanda duk yake ciki. Duk lokacin da mace ta da ɗauki nauyin da Allah ya ɗora mata, to ta kashe gidanta, ta lalata gidanta, kuma wani abu zai biyo baya na lalacewar iyali, na wargajewar gida. Daga ƙarshe saki ya zo ya faru, ‘ya'yanki su tozarta, ke ma ki tozarta. Zaman zawarci ba shi da daɗi. Shi ma ya fita ta neman wata irin ke gagara samu, ya zo ya je ya auro wacce za ta zo tana rinka gasa masa masara a tafin hannunsa. Iyayena mata, al-ihsanu ila zawj wal ihsanu ila aqaribi zawj shay'un matlubun marghubun fihi. Kyautatawa miji, kyautatawa dangin miji wani abu ne da ake so. Ki yi wa miji kyautayi, ki yi wa 'yan uwan miji kyautayi, kuma yana cikin al'umurul asasiyya ad-daruriyya, al'amura wanda suke foundation ne, tushe ne kuma na larura, na zaman dole a zaman aure. Dangin miji kar a basa a baya. Uban miji shine babban dangi, uwar miji ita ce babban dangi, kanin miji, yayan miji, kanwar miji, kannen miji, gwaggon miji, babban miji, wane ne na miji. Yau in kuna so ku daɗe a cikin auren ku zama masu siyasar riƙe dangin miji. Ki riƙe wannan, ko shi kika tafi da shi a wannan lakcan zai miki amfani. Da yawa auren wasu daga cikin mata ya mutu saboda rashin jituwa da rashin kwanciyar hankali tsakaninta da dangin miji. In baki sani ba, dangin mijinki za su iya kashe miki aure. Dangin miji sun kashe aure, kanwar miji ta kashe aure, yar miji ta kashe aure, uwar miji kan dama ba magana. Da yawan ku ba ku fahimci wannan karatun ba. Namiji zai iya rikici da uwar amarya ya sha, tunda yawanci mata haƙuri ne da su. Kaɗan ne uwar amarya ko uwar mace da za ta ce sai an kashe aure, ko uban mace da zai ce a kashe aure. Bila adadin iyaye maza suna iya haƙuri su jure da abin da ake yi wa 'ya'yansu a aure. Ma'ana ɗansu namiji da ya aure matar take masa azaba, suna iya haƙuri. Amma wallahi dangin wance, dangin wane, wasu ba su da kirki, halinsu bai da kyau. Da haka ki kula, musamman uwar miji, ki yi siyasar zama da ita. Aikin san duk mijin ƙwarai ba zai ki uwarsa ba.
To kawai ki ɗauki rigar zaman lafiya da uwarsa, duk abin da take so, in dai ba saban Allah bane ba, yi mata. Wata ta ce, malam, sai da na karanta na duba na ga me uwar mijina take so. Ce na lura ta mace ne mai son naman tsire. Ta ce ai dole na nemo gurin tsire mai kyau, duk inda aka yi sati 2 sai in yi mata sayayya mai kyau in tura mata, in ce ku ce daga gidan wance ne. Ta ce malam, kakka ga yadda na samu matsayi a gurin matan nan, sai ka ji tana, baba, in ka taba wance ni ka taba wallahi. Yanzu kin ga da yan kuɗinta bai kai ya kawo ba, ta yi siyasa. Amma ke baki gane ba, kina ta kishi. Uwar mijin kishi yake ce ta haifa miki mijin, ki zo kina gaba da shi, kina gaba da ita, ba za ki kai labari ba. In tana kin ki, tana gaba da ke, sata a addu'a, rinka yin sadaka, kama sallar dare, ɗauki azumin Litinin, Alhamis, ki ce ya Ubangiji, mahaifiyar mijina, Allah Ubangiji ka danka min ita a hannuna. Ya Allah, duk abin da ta tattaro zai zubo a kaina, Allah ka kautar, Allah ka sa mu zauna lafiya. Sai ki ga Allah ya karɓi addu'arki. Wata ran ma in zai biya miki umra ku tafi, ki ce ka hada da hajiya mu tafi tare da ita. Ki ta mata hidima, kina kawo mata ruwan Zamzam tana sha, kina mata addu'a, za ta ce wannan ya Allah miki albarka, kin gama da ita. Amma ba kwa ganewa, shi yasa. Sannan ina ba da shawara a gurguje saboda lokaci, dan Allah ku rinka kula da halin miji a lokacin da ya dawo gida, halin miji a lokacin da zai fita. In kin ga mijinki ya zo cikin fushi da damuwa, to ki bi shi a hankali, ki lallaba shi sannu, don yanzu yanzu zai iya sauke wannan fushin a kanki. Dabarar da ake yi idan mai son rarrashi ne, ki zo ki nuna ɓacin ranki saboda ransa ya ɓaci. Me ya dame ka? Waye bakanta maka rai? In ya gaya miki, ki ta faɗa, ki ta buge-buge, ki ce mutane ba su da mutunci, mutum arziki irin ka a ce za a maka kaza. Shi yasa daman na gaya maka, ka bi a hankali da mutanen nan, sun sa ka damuwa, sun sa ni damuwa. Ki shiga ɗaki kuma ki zuba abincin ki, ki ci ki ƙoshi, ki goge bakin ki, ki dawo. Kin yi siyasa. Haka ake yi wallahi. Amma miji ya zo yana cikin ɓacin rai, kina dariya kina ihu, zai ce ashe ma baki damu da damuwar da nake ciki ba. Haka idan miji yana cikin walwala, ke ma ki walwala. Ko da yara sun bata miki rai, ki ta dariya, ki ta sakin fuska. Wannan matsalar yara ne ko kishiya ta bata miki, wai da fushin kishiya ki zo ki sauka akan miji, ina ruwanki? Ki je ki buga da ke da kishiyar yar uwarki, ku buga. In miji ya zo kuma ki saki jiki, ki karbi mijinki. Amma wai kishiyar ki sai ta zunguro ki, ranar girkin ki ne sai ta baganta miki rai. Idan mijin ya zo gida sai ya ganki kin turɓune, kin bata fuska. Ta miki siyasa, ta zubar da ke. Ba shi ya bata miki rai ba, amma kin zo kin nuna fushinki a kansa, alhali ba shi bane. In kishiya ce, je ku buga da ke da ita. In miji ya zo, shimfiɗa masa shimfiɗar rayuwa da jin daɗi, ki kwantar masa da hankali. Wannan wani abu ne mai muhimmanci kwarai da gaske. Kar ki yadda ki shagaltar da kanki, ya hana ki wani abu, ya hana ki kula da lamarinki na gida. Almar'atu saliha la yashghaluha shaghilun an umuri baitiha wa ri'ayati afradi usratiha. Malamai suka ce mace ta kwarai, matar arziki, matar kirki, ba wani abin da yake ɗaukan hankalinta ya hana ta kulawa da gidanta da lamarin 'ya'yanta. Mai gida ya dawo baki gama abinci ba, kina ina, mai kike yi? Yau fa maza haka suke zama in sun dawo daga kasuwa ko daga ofis. Wallahi malam, har barci ya ɗauke ka bata gama abinci ba, sai dai a ce ka yi haƙuri. Ka san me ya tsaye da ita? Chatting take, ta shiga YouTube, ta shiga TikTok, ta shiga Instagram, ta shiga, ta cinye lokacin. Har lokacin dawowar mai gidanki yayi baki gama masa abinci ba, kin zalunce shi, kin zalunce shi. Da yawa yau mata a cikin ku, daidai dan wanka da mace take yi ta tari mijinta idan ya dawo, wai sai ya dawo sai ta tura masa tuwo gaba, ta ce bari in shiga ban ɗaki, sai ta je ta yi awa 2 a ban ɗaki. Wani miji ya ce malam, haka nake zama in ta gyangyaɗi, ina ta jira, har yanzu bata gama wanka ba. Mace mara tsari, ki ji da kyau, in kin ji haushi da ke nake wallahi. Mace mara tsari ita ce matar da wai wankan da za ta yi ta tari mijinta ranar girkinta, wai sai ta zo, wai sai ya zo, wai ta ce wai ya jira ta wai. Ai gwanda ki jira shi. Namijin wannan zamanin tun yaushe zai ɗauki waya sai yana chatting ya kwanta ya bacci ya rabu da ke? Sai yayi wata guda bai kula ki ba, saboda kullum yana zuwa samu ba kya shiryawa, musamman in kina da kishiya. Can ta kula da shi, ke kuma nan kin zubar da shi. Daga baya sai ya fara shawara, kai ni ina ganin ma ya kamata a rabu da ita, wannan me amfanin zama da ita, saboda bana samun biyan bukata. Kuna da matsaloli.
Ga cin amanar aure, Allah ya muku afuwa, Allah ya mana afuwa. Alaƙa da wasu maza da ba mazajen ku ba, hira, hatta kai ga cin amanar ta kai ga mutum ya zo ya kama matarsa tana alaƙa da wani. Wata ta je asibiti, likitan da yake duba ta kawai sai ta ce tana son sa. Likita fa da yake duba ta, shi yake duba ta 'yan matsalolinta, kawai sai ta tura mai ta ce tana son sa, ko mata aure. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wata ta nemi almajirin gidanta mana. Almajiri, ki duba almajiri fa dan Allah, mai mata shara ta neme shi. Wata direban gidanta nema. To wata kan lalacewa ma 'ya'yan mijinta ta nema, 'ya'yan miji, samarin gidan, 'ya'yan mijinta su ta nema, take musu text na soyayya. Iyayena mata, dole ku wahala. In dai ba ku gane sirrin zaman aure ba, za ku wahala, za ku wahala. Mutum ya zo ya kama ki kina alaƙa da abokin shi. Wani ya yi tafiya zai je kwas, aka buga masa aka ce ai kullum abokinka wani sai ya zo ya ɗauki wanci. Bai rasa, bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, bata rasa kaza ba. To ya za ku samu? Bara ku samu matsala ba. Ba ku bari mazan ku taɓa wayoyinku saboda rashin gaskiya a cikin wayar. Na yadda kina da sirrinki, amma akwai abin da ba ku bari a gani saboda kuna da bestie, kuna da boyfriend. Akwai bestie, akwai boyfriend, abokinta, masoyinta, mai ɗauke mata kewa, amma fa ba mijinta ba. Duka wannan ƙunshin yana nan a cikin gidajenmu yau da gobe sai Allah. Da haka wani yana rayuwa ne kawai shi a sama yake, a ƙasa yake, ya kasa ganewa. Ku gyara, ku kyautata. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Iyayena maza, ku riƙe matanku da kyautatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe muku hanyar samun aljanna da yin wannan aure. Duk mutumin da ya taimaki matarsa, ya sauƙaƙa wa matarsa, ya kyautata mata, ya faranta mata, ya samu dalilin shiga aljanna. Kare in ka bashi ya ci ya sha, Allah iya yarda da kai, zai baka aljanna. Tinkiya ka bata ta ci ta sha, Allah zai baka aljanna. Ina ga ka ciyar da matarka, ka shayar da matarka, ka bata wurin zama, ka kula da ita. Baka da asara dan ka yi mata cefane mai kyau, baka da asara dan ka sai mata gida mai kyau, baka da asara dan ka sai mata mota mai kyau, baka da asara dan ka sai mata sutura mai kyau, baka da asara dan ka kai ta aikin hajji da umra, baka da asara dan ka tafi da ita ƙasashen da kake tafiya. Ka inganta matarka sama da yadda kake inganta motarka. Motarka tana cin kuɗinka miliyoyin kuɗi, amma matarka ba ta iya cin 5,000 ɗinka. Anya akwai hankali akan wannan? Kana yi wa motarka fenti, ana wanke motarka, kana canja mota duk bayan lokaci kaza, amma matarka ta rokoɓe, ta lalace, ta zube, ba wurin zama na ƙwarai, ba abinci mai daɗi, ba zance mai daɗi, ba faranta rai, ga shegen yawon tsiya, ba ka zama a gidanka. Ka ajiye ta 24 hours tana zaune a gidanka, amma kuma kai ba za ka ba ta awa 2 ka hira da ita ta ga haƙorinka ba. Na waje su suke ganin haƙorinka. Ba daidai ba ne, kuskure ne. ‘Yan uwana, ku yi haƙuri saboda ƙurewar lokaci, akwai abubuwa da yawa da za mu faɗa, to amma babu lokaci. A nan zan ɗan dakata insha Allah, saboda ga malam shi ma ya fafata. Abinda Allah ya ba mu dama muka faɗa kenan. Allah ya muku albarka. Ai bakinka yana da albarka, ya kamata ka faɗa insha Allah. Allah ya sa alheri. Ina addu'a ga 'yan uwa, ga miji, ga amarya. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya kiyaye ku da fitinar zamani. Allah ya ba ku dukkan alkhairin da yake bayarwa. Allah ya sa wannan nasihu da aka faɗa da waɗannan faɗakarwa dukkan ku kun ji kuma za ku kiyaye, za ku gyara. Ina ba da hanzari, ina kuma ba da uzuri. Allah shi albarka a rayuwa, Allah sa aljanna makomar mu. Bari in tsaya a nan insha Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.